Assalamu alaikum, Kunya ko Sha'awa, kashi na 23. Mai Umar, ina tsoron ran da gaskiya za ta fito, ni kam ka taimake ni ka bar ni haka. Ai dai na maka maganin matsalar taka, har ma kai ka jefa ni a wata matsalar. Yatsansa ya sa ya kama bakinsa, ta gane me yake nufi, amma sai kuma ta buɗe baki za ta ɗaura da magana ce, ba za ki shiru ba ko? Himma, wai yaushe kika zama haka ne? Ban san gaddama, kin sani? Lafiya ta yi bisa filo, a ranta ta ce lallai ita dai gaskiya kawai ba ta da gurbi a wajensa. Tashi ya yi ya fice bayan ya sa Austin ya kai mata abinci. Da yake Austin ya san abin da ke faruwa tsakanin ogan nasa da abokiyar aikinsa, bai yi mamakin komai ba. Ita kam tashi a gado ma kasa ta yi. Can wajen 4 ta wuce ta ji an buɗe ƙofa an shigo. Umar ta kawo domin ta ji sanda suka yi waya da mom ɗinsa take faɗa masa Mira za ta tafi jinyar babarta da ciwon tarin ta ya tashi, don haka ba za ta kawo zuwan Mira ba. Sai da ta ji an ce, jikin ne dai Faliha, sannu, ɗazu da zan fita ɗakin ki a kulle. Gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin saita kwanciyarta, ta buɗe idonta da suka kumbura da kuka bisa Amira da ta sake limsha ta ce, ya na ga idanunki a kumbure, saboda ciwon naki na soyayya ne na kewa Umar ɗinki ce ta kwantar da ke? Ki yi haƙuri, idan rabonki ne za ku haɗu komi nisan zamani. Tashi mu je ki taya ni haɗa kayana, zan yi tafiya ne. Cike da tsoro ta buɗe bakinta ta ce, ba zan iya ba Anty Mira. Da sauri ta ce, ba za ki iya ba kuma me zai hana ki? Kukan da take son hana shi zuwa ne ya ƙwace mata, ta ce, duk jikina ciwo suke, ƙafafuna ba su iya ɗauka ta. Ba tare da ta kawo komai ta ce, kuma kika zauna, ai gara a je asibiti. Cike da tausayin kishiyar tata ta ce, ya zo ya duba ni, ya sa min drip, ya bani magunguna ɗazu, shi ne ma na ɗan samu ƙwari. Jinjina kai ta ce, shi kenan, Allah ya sawaƙe, ni zan yi tafiya zuwa Egypt, maybe ba za mu wuce one month ba. Na yi wa Faruk maganar makarantar ki, ya ce zai duba ya gani, in Allah ya sa an gama komi kafin na dawo kawai a neman miki certificate na secondary school ki tafi kai tsaye, tunda na ga karatun ki mai kyau ne, amma dai na san za a yi miki interview, abin da ya dace shi za a yi. Dan Allah ki kula min da mijina, kar ki bar min shi da yunwa Faliha, sai na da. Tunda ta fara magana Fahimma ke hawaye, idan ta ce Umar mijinta ne wani kunci take ji a ranta. Ƙiri-ƙiri ita aka ba labari akan mutumin da ta tabbatar da ko mahaifiyarsa ba za ta faɗa mata komi a kansa ba zuwa yanzu, tunda bata san kanta ba take tare da soyayyarsa, amma yanzu ba ta da ikon nuna, ba ta da ikon faɗa uwar ɗakinta mijinta shine Umar ɗin da ta ji a ranta za ta iya haƙura da komi da kowa a kansa. Ba ta da damar sanar da ita mijinta ne mutumin da ta baro garinsu ta shigo duniya saboda soyayyarsa. Gashi a matsayin mijinta halal, amma sai dai ta yi shiru da bakinta. Ita kam wannan rayuwa ta ƙuntata a gare ta. Bata ji fitan Mira ba saboda duniyar tunanin da ta tafi, sai da ta ji an shafa fuskarta ta yi ajiyar zuciya tare da dawowa hayyacinta. Yi mata murmushi ce, har da ma tunani na barki da ita ko? Me kike tunani? Yunƙurawa ta ta miƙe zaune ta ce, Faruk, dan Allah. Rufe mata baki ya ce, Himma, kar ki ƙara min magana akan Mira, ki bar ni na rayu a yanda na tsara. Wallahi idan kika kuma min maganar matan nan, za ki yi mata aure ne? Na gaji. Ke komai ki ce Mira? Wai wace ce Mira da za ta hana ni sakewa da ke a kanta? To ki bari kawai na faɗa miki. Kwantar da kanta ta yi bisa fuskar gado, ta kuma rushewa da kuka. Ya zauna kusa da ita ya kamo ta jikinsa ya ce, ko na canza miki gida? Cikin sanyin jiki da na murya ta ce, za ta gane. Dariyar ƙuruciyar Himma ta bashi. Ita nan nufin ta kar kowa ya san su ma'aurata ne kenan, wato ɓoye kansu za su yi ta yi kamar wasu sababbin mazinata. Bai ce mata komi ba, ya buɗe abin da ya zo da shi, nama ne gasasshe sai tururi yake, sai yogurt da samosa da tarkace dai ga su nan, wasu ma sai dai su bayar. Ɗaukan naman ya kai mata bakinta, ta kawar da kanta ganin za ta ɓata masa lokaci. Ya sanya a bakinsa ya tauna, ya kama bakinta ya juye mata. Tun suna makaranta ya saba mata wannan iya shegen, haka kan dole ta zage suka ci nama sosai. Ya ce ta zo su je unguwa. Ta kalle sa da sauri ya kanne mata ido ya ce, ba za ki wahala ba, zan sa ki a mota da kaina, please, za ki ji daɗin fitar. Noƙe kafaɗa ta ce, a'a ni dai mai Umar, kowa fa zai gane, ni kaina na san ba daidai nake taka ba. Murmushi ya ce, ai na sani, idan kika ɗan tattaka ɗin za ki ware. Please daure kin ji masoyiya. Babu musu tun a baya a tsakaninsu, shi ne kawai ya tashe ta. Ta miƙe da ƙyar, ya zuba mata idanu, ganin yadda take ɗaga ƙafa a wahale ya sa shi zaunar da ita. Ya buɗe wardrobe ɗin ya ɗauko mata wata musulman abaya mai fitinannen kyau da tsada ya miƙa mata, ya kuma ɗauko mata bra da pant da underskirt ya miƙa mata. Ta ajiye bra da pant ɗin, ta sanya underskirt ɗin, ta ɗauki riga za ta saka, ya riƙe da sauri ta ɗago ya nuna mata bra ɗin.
Ta karyar da kai ta ce, "Ciwo fa suke min, duk ka cije min su." Zaro idanu ya tare da ƴar ƙaramar dariya, ya matsa gare ta, ya ɗauki bra ɗin ya janye rigar. Ta sa hannunta ta rufe ƙirjinta, ya cire hannun da nasa ya kalle ta yadda ta lumshe idanunta jikinta na rawa alamar ta firgita, ya sa shi fasa abin da ya niyya kawai ya maƙala mata bra ɗin, ya ɗauki rigar ya saka mata, ya janyo powder ya goga mata kaɗan a soso, ya shafa mata a fuska, ya sanya mata kwalli tare da sanya mata white lips a bakinta. Cikin kayan dai ya duba, ya ɗauko wani ƙaramin box ya buɗe. Daidai ta buɗe idonta ta sauke a kan box ɗin wata kyakkyawar sarƙa ce ta asalin zallan dutsen diamond ‘yar ƙarama, sai ɗan kunne mai kamar barima, sai ring shi ma ƙarami. Ya sanya mata komi, ya kalle ta sosai tare da kissing ɗinta, ya ɗaura bakinsa a kuncinta. Ya jima sannan ya ɗauke ya ce, "Na tanadi wannan tun hutu na farko da na dawo gida a matsayin tukwicin kyautar da kika yi min, duk da kin ce ba za ki bani ba, amma Allah ya zaɓe ni ya bani mahimma, ni me za ki bani tukwicin kawo maki samartakata da na yi?" Rufe idanu ta da hannuwanta, ya yi murmushi ce, "Zan cire kunyan nan a hankali Mahimma, tashi mu je." Yana magana yana feshe ta da turare mara ƙarfin ƙamshi. Ya riƙo hannunta suka fito. Wata mota suka nufa tsadaddiya sabuwa dal, ya buɗe mata gurin mai zaman banza. Ta shiga, ya zauna mazaunin direba. Yi wa mota key, gate man ya buɗe masa gate suka fice, a hankali yake driving ɗin. Lokaci zuwa lokaci yana kallon ta yana mata murmushi. Kallon da yake mata ne duk sai ya ji ta takura, sai dai ba ta da ikon hana shi. Suka fita daga unguwar duka, shiga layin bayan su, shi ma layi ne mai kyau amma shi ba estate ba ne, gidaje ne a jere. Wannan yana wane wannan. Ga su nan a jere gwanin sha'awa. Wani kyakkyawan gate suka yi parking, yayi horn, mai gadi ya buɗe masa ya shiga, yayi parking kusa da wasu motoci da ke a gurin, ya kalle ta ya ce, "Ranki ya daɗe, mun zo." Kallonsa ta ce, "Ina ne nan?" Bai kai ga bata amsa ba, Jamila ta fito da sauri tana dariya tana cewa, "Ga amarya a gidanmu, oyoyo." Zagayawa ta ta buɗe mata daidai fitowar Salis. Ta kamo hannunta ta ce, "Ai kuwa na ji daɗin zuwan ki Himma Rano, mu je daga ciki, yau sai dare zaki bar gidan nan." Bin tafiyar Himma Salis ya da kallo, ya juya ya kalli abokin nasa ya ce, "Da wuri haka Faruk, har ka fafa gora?" Ɗagwa ya ce, "Kai da ƙyar fa na kawo, a mugun matse nake, dan mata mun buƙuli jiya." Dariya suka yi suka shiga ciki. Umar ya zauna kusa da Himma ta ce, "Ni fa kaina duk ya kulle. Mai Umar, daman Salis Jamila ya aura, ya aka ban san da soyayyar ba?" Dariya suka yi mata duka. Salis ya ce, "Idon ki sun rufe, ta ina zaki sani? Ke dai ki ji da abin da ke damun ki, bari mu je mu dawo." A kunyace ta ƙasa da kanta, ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige don kunya. Faruk da ke miƙewa ya matso ya ɗago kanta ya ɗaura bakinsa a saman nata, ya mata wani kiss mai zafi ya ce, "Ƙyale shi mai Himma, gara mu mun bi komi a hankali ko?" Ture shi ta ce, "Ni wai Umar." Murmushi ya ce, "Ke na dame ki ko?" Ɗaga masa kai ta ya lakace mata hanci ce, "Sai mun koma gida za ki tabbatar da kin auri Umar Faruk." Daga haka suka fice, ta sauke ajiyar zuciya. Jamila ta ce, "Wannan mijin naki da rawar kan tsiya yake, anya Himma Umar ba hariji ba ne?" Zaro idanu ta ce, "Hariji kuma? Na shiga uku, kina nufin irin Sadiq mijin Basira? Wannan abu mai shegiyar wahala, a rana fa ta ce sai ya mata sau 10." Dariya Jamila ta ce, "To ke ma Allah ya raba ki da haka, dan ni wallahi ban ga alamun sassauci a lamarin mijinki ba. Kin san me?" Girgiza kai ta yi cike da sanyin jiki. Jamila ta ce, "Ɗazu ya kira Salis, wai shi ya ga idan ya taɓa ki kina suma. Shin ko da akwai abin da za a yi miki ne? Ni wallahi na ɗauka ma bai kai inda yake son zuwa ba, ashe ya gama aikinsa." Tunda Jamila ta fara magana Himma take hawaye har ta ita ta ce, "Kashe ni fa yake son yi. Ni wallahi da na san haka auren yake da ba zan yi ba." Rufe mata baki Jamila ta ce, "Ke wallahi da daɗi, ki jure, duk inda aka ƙara sau biyu zaki ji kin rage jin zafin." Zara idanu ta ce, "Na shiga uku Jamila, wallahi ba zan iya ba, dan Allah ki bar maganan nan." Dariya sosai Himma ta ba Jamila, ta yi mai isarta sannan ta ce, "To me kike nufi kenan? Kin san dai Faruk yana ganin ki a gabansa a matsayin matarsa, ba zai ƙyale ki ba. Mutumin da Salis ya ce tun a makaranta da ƙyar yake iya riƙe kansa, akwai ranar da ma ba dan kariyar Ubangiji ba da tsaf zai miki fyaɗe. Kin ga dai ni shawara da zan baki? Wallahi ki cire gidadanci da tsoro ki kama mijinki. Shi dai wannan abu in baki yi shi da wanda kike so ba, sai ma ki yi shi da wanda ba kya so. Gara ma a baki wuyar an rarrashe ki da ki je a yi a banza a barki da tsamin jiki. Yanzu dai bari ki gani, shi fa wannan mijin naki ba ƙaramin gatan taki yayi ba. Wata mace ce 'yar Agadas take kawo mana magunguna.
Jiya ya zo ya tadda ta a gidan nan, shine ya ba da 250,000, ya ce wai duk abin da za a sa ki saba da wuri a haɗa miki, shine ta ce tana son ganin ki don ta san irin treatment ɗin da za ta yi miki. Ajiyar zuciya ta ce, to ni ciwo nake ji da za a ce a yi min treatment? Dariya sosai Jamila ta yi. Ta ce, a'a, baki ciwon komai, amma dai tunda ya ce a yi miki gara a yi, kin ga dai dama ba shirya auren nan kuka yi ba. Zuwa ya bakatatan, kuma na sani shi ma na farko ba uwar komai suka yi miki ba. Himma, ki gode wa Allah fa, mijinki yana son ki. Ni wallahi magani in dai ba zan siya da kuɗi na ba sai dai na bar shi. Gashi ina fama da dryness, idan ba dan 'yan magunguna ba bana iya jurewa, shi ma Salis wahala yake sha, gashi da nacin masifa, su dai abin kamar a jininsu yake. Kwantar da kanta ta yi saman kujera ta ce, amma na ji an ce sai mace ba ta da ɗanɗano take aiki da magunguna, ni kenan ji na yi ban da ɗanɗano. Kallonta Jamila ta ce, har yanzu kina nan da ɗabi'ar ki ta rashin fahimtar abu, Himma. Lokacin da Faruk ya ba da wannan kuɗin bai ma san ki mace ba, bari ya tantance ɗanɗanon ki, kawai shi ya bayar ne dan ya ce ya ga da za a aurar da ƙanwarsa Rashida mamansa ta sa an riƙa haɗa mata magunguna, kuma ya ji Farida tana mita ita saboda mom ba ta murna da aurenta, ko ɗan magungunan gyara da ake wa amare babu wanda mom ta siyan mata. Sannan yana yawan ganin Gajiya 'yar Agadas a gidan nan, kuma yana jin matar yayarsa Muhammad suna yawan cewa duk macen da ta zama mace daga yanda take kula da kanta, sannan ko mace ba ta da juriya, in dai za ta riƙa amfani da abubuwa masu kawo sha'awa da saukar da ni'ima, to za ta jure namiji duk jarabar shi. Kuma burinsu kar su fara ki kasa jurewa, amma ke kin fara cewa rashin ɗanɗanon ki ya ji, to ina ma shi ya san wani ɗanɗano bare ya tantance kina da shi ko baki da shi. Yanzu ne dai zai sani, ko na ce za ku sani tare. Idan kika iya shi kin huta, duk macen da ta ratso gare shi ba za ta iya masa ba. Idan kika sake kuma kina ji kina gani waccan shashashar kishiyar taki za ta janye miki shi. Gashi ya riga ya rantse duk wuya babu rabuwa a wannan auren naku, kin ga ashe kenan.